Bismillahir Rahmanir Rahim. Laifin waye? Littafi na farko, wato littafi na ɗaya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har izuwa ranar tashin alkiyama. Littafin Laifin Waye. Littafin ɗaya, littafin da ya samu rubutu daga Ruqayyat Ibrahim Gawata, wanda ni Sadiq Namiji Wan zan karanto muku shi. Sunan labarin Laifin Waye. Farkon labarin shine wani baƙin mota ne Lexus 300 ya fara slow daidai titin Murtala, bakin wani gidan sama mai ɗauke da wani babban shago da ake sayar da abubuwa da dama, ciki har da abin kari. Har motan ma ya wuce bakin shagon kamar ma ba zai tsaya ba, tunani ne ya tsaya ko ya tafi ne oho ya fara yi. Abban Amir, Abban Amir, dan Allah ka tsaya ka siya min abin da zan ci, kaga ko karyawa fa ban yi ba. Ka uzura min in fito ka ajiye ni a asibiti ko kai tafiyanka. Gashi yayi safe safe sosai, na san ma ko na je asibitin nan ma zan sha zama ne kafin nan ma mutane su fara zuwa. Gashi babu abin siyarwa a wajen. Wata mata mai katon ciki ta faɗa cikin rarrashi da fuskan tausayi. Zaune take a gefen zaman banza a cikin motar. Ƙi wanda ta kira da Abban Amir ɗin ya taka birki bayan ya wuce shagon kaɗan. Cikin ɗaure fuska ya mayar da kallon shi wajenta, ya mutsa fuska kafin ya ce, "Allah ya sani Radina, kina mugun takurawa rayuwana. Wai akan menene ba za ki bar ni na sha iska ba? Yanzu dan na ce ki zo in taimake ki rage miki hanya shine ma na laifi? Kin fi son in bar ki ma ki ta yawo a titi cikin adaidaita sahu mutane suna kallo min ke ko? Kina nuna musu ke ɗin mai kyau ce. Kafin hankalinki ma zai kwanta ko?" Yayi ƙofa ya ce, "Mai hali dai baya canja halin shi. Sai ki fita ki je ki siya abin da zaki siya ki karata ma, daga nan ma in kin ga dama ma ki tafi asibitin a kafa, ba abin da ya dame ni tunda haka kike so." Ta maraice fuska ta ce, "Haba Abban Amir, me yasa kake son canza min duk magana da na yi? Me laifina a nan dan na ce ka sama min abin da zan ci? Ka san bana iya juran yunwa, yanzu da na jin yunwa zan fara jin amai da jiri yana damuna. Me ne to laifina a nan wurin dan na ce kawai ka tsaya ka saya min abinci?" "Ya isa, ya isa," ya faɗa tare da ɗaga mata hannu kamar ma zai kai mata duka a lokacin. "Ai ke dama duk abin da aka faɗa kina da bakin kare kanki. Gani kike kamar ma ke kin fi kowa iya tsara magana ko?" Ya ja dogon tsaki kafin nan ya ɓalla murfin mota ya fita. Ta dafe goshinta da ƙarfi tana jin wani ɓacin rai na kama ta. Haka ta lallaɓa kanta har ma ta ji sassauci a zuciyarta. Ƙaton cikinta ta shafa daga sama har ƙasa, tana jin ƙauna da tausayin ɗan nan nata da ke cikin cikinta har a cikin zuciyarta. Sosai ta shiga duniyan tunani, bata san ya dawo ba sanda ya shigo mota ya ja da ƙarfi ya rufe. Ledan hannuwan shi ya wurga mata a cinya, sai kuma da sauri kuma ya kawo hannuwa kan cinyan nata yana ƙoƙarin ɗauke bakin ledan da ya haɗa ba tare ma da ya lura ba. Ita ma idanuwanta na kan ledan, ta yi saurin riƙe shi, ta kai hannuwa ta ɗauka. Ya nufi hannunta da wani sauri zai ƙwace, ta ɗaga hannuwa sama tana mishi kallon tuhuma. Babu shiri ya miƙe daga zaune ya danne ta a jikin ƙofa ya fara kokowan ƙwace leda da take ɓoyewa a ƙasan kujera. Sun jima suna kokowa suna abu guda ɗaya. Ya damƙe hannuwanta da ƙarfi ya matse ta, ta saki ƙaramin ƙara don ma ba ƙaramin zafin azaba ta ji ba. Amma dan ƙarfin hali bata sake ba, sai ma ture shi da ta yi cikin azama tana zazzare idanuwa. Abun ciki ya faɗo a kan cinyanta. Ta ɗauka ta ɗaga shi sama, kondom ne a cikin kwalin shi. Tana mayar da numfashi ta ce, "Abban Amir, saboda Allah me wannan? Wani irin rayuwa ka zaɓa mana a wannan shekarun naka, da 'ya'yanka da mutuncinka? Abin da ya kamata a ce ma ka wuce wannan a rayuwa, sai kuma yanzu ne wai zaka ɗauko wa kanka?" Ta ƙarashe magana tana jin zuciyarta na ƙuna kamar mata haɗi gawayi. Ta runtse idanuwanta sai ga hawaye shar masu zafi sun zubo mata. Zuba wa kyakkyawan fuskanta idanuwa ya kamar ma mai jin tausayinta, me ya tuna kuma sai fisge abun hannun nata kafin nan ya shara mata kyakkyawan mari a fuska ya ce, "How dare you? Uban waye ya baki daman ma gaya min magana da kika ga dama? Who are you? Akan me zaki shiga personal life ɗina? It is free world. Kowa zai iya yin abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Ko akwai uban da ya hana ki yin yadda kika ga dama ne? Ki fita daga idona, rufe. Bana son iskanci. Ba zaman ki nake ba, bare ki ce zaki dinga saka min ido. Wallahi Radina, in baki fita harka na harka harkata ba ko kika daina min shiga dogon bincike a cikin lamurana ba ko, zaki kashe kanki tun kwanan ki ma bai kare ba, yar iska kawai, mahaukaciya kawai." Ya faɗa tare da buɗe wajen.
Inda yake ajiye abubuwansa ya ajiye a gaban mota, ya sake rufe wajen, ya fara ƙoƙarin tayar da motarsa. Radina da har yanzu hannuwanta na akan fuskanta tana jin zafi da ƙaran saukan mari a cikin zuciyanta, ta zuba mishi manyan idanuwanta da suka yi jaja, ta ce, "Ni fa matarka ce, ina da right ɗin da in saka maka ido in kuma gaya maka gaskiya in na ga za ka yi abu ba daidai ba. Yanzu me laifina dan na yi kishin mijina? In ban yi kishin ka ba, kishin waye kake so in?" Ta buɗe baki za ta ci gaba da magana kenan ya ɗago kai ya zuba mata jajayen idanuwan shi mai kalan ba da tsoro, don ma kana ganin idanuwansa ka san masifa ce kwance a cikinsu. Da sauri ta ja bakinta ta tsuke tare da kawar da kai daga kallon shi. Ya rasa me zai ce mata, takaici ya kama shi, ya ɗaga yatsa ya nuna ta da shi, yana son yi mata magana ya kasa saboda ɓacin rai. Cikin zafin nama ya buɗe ƙofar da take zaune ya hankaɗe ta waje ba tare da la'akari ma da cikin da ke jikinta ba. Tana faɗuwa ta saki ƙaramin ƙara tare da dafe cikinta da take ƙoƙarin kare shi kar ya bugu. Gidan Zaitun. Ka dawo lafiya mijina, Allah ya baka sa, Allah ya kare ka daga tsautsayi da asara. Ka je lafiya ka dawo lafiya, abun alfahari na. Ina nan ina jiran ka da. Bata karasa ba ta kashe mishi idanuwa ɗaya tana ƙoƙarin guduwa, ya kamo ta da sauri ya haɗe jikinsu. My love, kina shagwaba ni sosai fa. Kullum kika raka ni da daddaɗan kalamanki sai in wuni ina tunaninki. Ki gaya min me kike so? Me kike son yi miki? Ni kan ka gaya min kawai me kake son in ajiye maka yau. Ta rausayar da kai ta nuna kanta da yatsa. Ni. Ya yi tsalle tare da ɗaga hannuwan shi ɗaya ya ce, "Yes, ki ce yau zan more." Ta rufe idanuwanta da hannuwa, alamar kunya ya biya lakace mata hanci, ya ce, "Zaitun, wannan kunyan naki sai yaushe zaki daina ne eh? Shekarun mu 6 da aure amma har yau kina kunya na? Zan yi maganin kunyan nan yau." Ya ƙara shi magana tare da yin kissing ɗinta a goshi. Ya gangaro lips ɗinta ya bata wani light kisses kafin nan ya sake ta ya fita. Tana riƙe da ƙofan tana kallon shi ya fita da mashin ɗin shi. Roba roba ce. Ya saka tsumma ya ɗan gogoge shi kaɗan saboda ruwan saman da aka kwana ana yi ya ɓaɓɓata wurare da dama a jikin babur ɗin. Ya fara turawa har ma ya bar cikin gidanta. Ta sauke ajiyan zuciya ta sake labulen tana murmushin san mijinta na ƙara shiga kalbinta. Ƙaunar mijinta take ta ko'ina. Bakin window ta je tana buɗewa don a samu isasshen ventilation, kasancewar sun kulle saboda gudun feshin ruwan sama. Har yanzu fuskanta ɗauke yake da murmushi na farin ciki. Idanuwanta ya sauka kan wata mata da aka turo daga cikin mota, da alama ciki ne babba da matar. Subhanallahi, ta faɗa da ƙarfi don ta ɗauka ma 'yan fashi ne ko wasu mugaye suka cutar da ita suka yadda ita a wajen. Idanta a waje cikin tsoro ta ga mutumin cikin mota ya ja motan shi ya bar wajen da gudu. Da sauri ta zari tawul ɗin da ke rataye a bakin ƙofar bayan gida ta yi waje da gudu tana salatin. Radina na wajen a kwance dafe da ciki cikin ruwan saman da ya kwanta a gefen hanya, ga jinin da ke zuba daga goshinta, alamar goshinta ya fashe. Zaituna ta kamo ta don ma ta ɗaga ta, sai dai ta kasa saboda Radina ta gama sake jikinta, ba ta da ma alamar miƙewa. Zaitun ta ce, "Baiwar Allah, baiwar Allah, lafiya? Tashi, sannu, tashi don Allah." Shiru, ba wani magana kuma ba yunƙurin tashi ɗin. Ta leƙa fuskanta don ta tabbatar ko tana jinta, sai ta ga idanuwanta a buɗe yake. Amma sun kaɗa sun yi jajir, ba kuma alaman hawaye. Ta dudduba ba wani da za ta iya roƙa ya taya ta kasancewar safiya ne. Haka ta daddage ta ɗaga ta tana kaɗe mata jiki, ta ɗauko takalminta guda. Sai dai kan bata ga ɗayan ba, da alama ma yana cikin mota. Ta kama ta suka shiga cikin gida. Ta zaunar da ita kan kujera, ta shiga bayan gida da sauri ta haɗa mata ruwan wanka don maganin gaba ɗaya jikinta ya jiƙe da ruwan kwata. Ta kama ta har a cikin bayan gidan kafin nan ta fito. Radina ta tuɓe jiƙaƙƙen jikin kayanta ta watsa ruwa mai ɗan zafi da aka kai mata bayan gida, sai ta ji ɗan sanyi a zuciyanta. Ta ɗauki tawul ta rufe jikinta da shi tana ƙoƙarin buɗe bayan gidan. Zaitun ta miƙa mata zani ta karɓa ta rufe jikinta da kyau. Falo ta dawo kan kujera ta zauna, ta ga an ajiye mata dogon riga, ta ɗauka ta zira ta zauna akan kujera ta zuba uban tagumi. Take jikinta ya fara rawa saboda yunwa. Zaitun ta shiga daga kicin ɗin da ke tsakiyar gida ta ce, "Sannu baiwar Allah, ina fatan dai baki ji wani ciwo ba ko?" Ta ɗago kanta tana kallon ciwon goshinta. An yi sa'a kaɗan ne ke ciwon kuma bai shiga ciki ba, jinin ma ya ɗan daina fita. To alhamdulillah, ta faɗa kafin nan ta zauna a hannun kujera tana jera mata sannu akai akai. Irin alaman mamaki tana kallon ta baƙuwa. Radina ta yi murmushin jin daɗin kulawar da matar ke bata ta ce, "Na gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi." Zaitun ta ce, "Haba, me wajen, ai ba komai, wallahi ba komai.
Zuwa can jikin Radinan ya ɗan fara karkawa, tun tana ƙoƙarin ɓoyewa har Zaitun ta gane. Cikin tashin hankali ta taɓa wuyanta ta ce, "Ya dai, zazzaɓi kike ji ne?" Jikinta babu zafi yasa ta kuma tambayanta, "Me ke damun ki?" Da ƙyar Radinan ta buɗe baki ta ce, "Yunwa nake ji." Cikin sauri Zaitun ta miƙe ta shiga kicin, cikin mintuna ƙalilan ta fito da dumammen tuwo miyar kuka da ta ɗumama shi a cikin miyar. A cikin tukunyar ta fito da shi, sai tururi yake yi ga yajin daddawa da man shanu da ta zuba masa. Tana ijiyewa ta koma kicin, da sauri ta fito da ruwan Lipton kofi guda biyu ta ijiye. Ta kamo hannuwar Radina ta ce, "Sauko to mu ci tuwo. Allah ya sa za ki iya ci, kin san abincin leburori maneji ake yi." Radina da tunda ta ijiye tuwon yawun bakin ta ya gama tsinkewa, Allah Allah take ta fara ci. Da sauri ta sauko ta saka hannuwa ta fara ci. Sosai tuwon ya yi mata daɗi. Tare suka ci suna taɓa hira sama-sama. Da Zaitun ta ga da gaske baƙuwar ta take cin tuwo, sai ta cire hannuwanta ta bar mata duka. Ai kuwa tsaf ta cinye ta suɗe tukunya. Ta ɗauki ruwan Lipton ta sha cikin jin daɗin shi, tana lumshe idanuwa tamkar wanda aka bata wani abu mai daɗi. Sanda ma ta gama cin abinci ta kalli Zaitun tana murmushi ta ce, "Ki yi haƙuri, kar ki ce wannan wata irin baƙuwa ce, daga zuwa na zage na ci abinci har da lashe tukunya. Rabon da in ci abinci da ya min daɗi haka har na manta. Gaskiya na ji daɗin tuwon nan naki. Inda kika bani. Kin ga yanzu yadda kika bani ban san wa zai bani gobe ba." Zaitun ta ce, "Ko da yaushe ma kika so ki zo nan zan miki. Feel free, kina nan. Ki kira ni kawai zaki kira na kawai zaki, zan dafa miki duk abin da kike so namu na gargajiya. Kin san ku masu kuɗin nan ba kwa dafa irin waɗannan sai kayan daɗi wanda mutum ma zai ci kaɗan ya ƙoshi. Mijina ne ya koya min cin ɗumame da safe, bai yadda da shan tea da biredi ba, dole sai da ɗumame. Gashi har ni ma na saba, bana iya cin wani abu da safe in ba ɗumame ba. Yakan ce in mutum ya kyakkyawan karyawa to yayi mai wuyan." Radina ta ce, "Da gaskiyan shi, ai mutum ya zage ya ci abinci da safe shine karyawa, in ya so da rana ko ma menene ya samu ya ci, dare kuma dama ya zama abu mai sauƙi." Sun ɗan taɓa hira dai kaɗan akan abinci, can dai Zaitun ta ce, "Ina zaki je ne dama?" Radina ta ce, "Asibiti zan je awo." "Wai, ai kuwa yayi safiya, za ki iya tafiya zuwa anjima in har ma kin ɗan ƙara hutawa, tunda dai private hospital ba su damu da sammako ba, ko da ma kin je ma zaman jira za ki sha, domin dai su ba sammako suke ba." Radina ta ce, "Barni na ma fasa zuwa, in Allah ya kai mu wata satin na je. Inda na ci tuwon nan na ƙoshi, ai babu abun da zan iya tsinanawa. Da zan samu bacci ma zan sha yanzu, dama ina buƙatan ta. Bacci zan sha yanzu na ƙoshi, bana neman komai yanzu sai bacci." Zaitun ta ce, "To me zai hana ma ki miƙe ki ɗan rintsa tun da dai kin fasa zuwa asibitin, sai ki kwanta a nan ɗin ai." Ido Radina ta zara ta ce, "Rufa min asiri, in na je gida na yi baccin. Daga taimako na yi wanka na ci abinci sai kuma ma in buge da bacci. In na je gida na yi baccin kawai, bar shi." Zaitun da bata rai ta ce, "Haba haba, me a wajen, ai mun zama ɗaya, Allah ne ya haɗa mu, sai mu yi zumuncin mu, dama ban da ƙawa ko ɗaya a garin nan. Kin ga yanzu Allah ya haɗa ni ni da ƙawa har gida." Da alama ma Zaitun irin masu surutun nan ne da kuma son mutane. Kun san akwai irin wa'annan mata masu ƙaunar mutane. Ko yaya suka haɗu da kai yau, duk da ma wannan ɗabi'a ce ta mata. Radina ta ce, "Masha Allah, ni ma na yi murna sosai da saninki, Allah ya shige mana gaba. Amma me yasa ma baki da ƙawa?" "Haka kawai mai gidan baya son kwashe-kwashe na ƙawaye, ya ce min shine ƙawata, shine abokina, shine komai nawa. Mijina kuma abokin shawara." Ba tare da ta jira wani abu ba ta ci gaba da cewa, "Ni 'yar Maiduguri ce, aure ne ya kawo ni nan garin Kano. Shekara na 9 kenan a garin nan, amma ba inda nake zuwa sai wajen 'yan uwan shi koko a shigo min ɗaki, a kawo min ɗinki. Nan ɗinki in kin ga mutum ya zo gidan nan ɗinki ya kawo min." Radina ta ɗaga idanuwa ta sauke akan keken ɗinki da ke cikin falo ta ce, "Ashe ma tela nake tare da ita. Ki ce ke ɗinki kike sosai ma kuwa, duk lokacin da zaki ɗinki ki kawo min, a kyauta zan yi miki. Mijina ma tela ne in gaya miki. Ai ni ɗin ma tela ce, matar tela kuma 'yar tela." Radina ta faɗaɗa murmushinta ta ce, "Masha Allah, gaskiya kun ba da kala har ma kun burge ni." Zaitun ta ci gaba da ba da labari har ma ta sake ba tare ma da ta san ma lokacin ba. "Baki da yara ne?" Radina ta tambaye ta. "Ina da yara guda uku, suna gidan kakarsu. Haka kawai sai ta takura a kawo mata su, in sun ma tafi sai su fi wata ma, har ma sun fi sabawa ma da can ɗin, sun ma fi son su dawo su fara, ba su ma son su dawo su fara damuna, za su koma da ke.
Da sun dawo za su fara damuna, za su koma da ke. Akwai yara a gidan nan kuma daga makaranta sai zaman ɗaki, ba abin da suke a nan gidan. Na fi son su tafi can ɗin ma in huta, mu yi ta soyayya ni da mijina mu ta abun nan. Ta ƙara shi da irin alamar da ƙaraman dariya ɗin nan. Irin dai hirarrakin su dai na mata. Ayya, Allah ya musu albarka, zan so in gan su kuwa. Ai gaba ta kai ki. Su suna can, ke kina nan kina hutawa. Ga ki da alama ma akwai son miji, sai ku yi ta fama. Ta ƙara shi maganan cikin zolaya ita kuma. Ta ai in kin ji son miji ma to kaɗan kenan, ina mugun son mijina. In kin ga inda yake so na sai ki ce ashe ma ba son shi ni nake ba. Wallahi har yau ji nake kaman jiya muka yi aure. Muna da fahimtar juna sosai, ba mu taɓa faɗa da shi ba. Ko da ya ɓata min rai, da na kalli fuskan shi sai in ji ma na kasa fushi da shi. In kuma ni ce ne mishi laifi, da ya shigo zan kama kunne na in yi ta fuskan tausayi ina ba shi haƙuri. In ya ƙi haƙura kuma in rungume shi ta baya in ƙi sakin shi ina yi mishi jakulkuli, sai na ji ya fara dariya in sake shi. Shikenan daga nan an manta ana fushi da ni. Wallahi kika haka kika sha mari, ni babu ruwana. Kar ki ce za ki kwaikwaye ta ki je ki haka a mare ki. Eh, wallahi wani mari zai yi. Ina ma laifin ki rungume shi ki kama kuka kina ayya honi na kai haƙuri, laifin nan ba a san raina ba ne, tsautsayi ne irin da sauran sannan da irin kisisi na da kisisi ta ɗin nan. Ta Radina ta ji wani abu ya soke ta a zuciya, ta ji ina ma ita ce da wannan soyayyar, bata san ma lokacin da guntun hawaye ya zubo mata ba. Zaitun ta rikice ta ce, "Ya haƙuri, ya haƙuri, don Allah me na faɗa da ya ɓata miki rai yanzu yanzun nan?" Murmushin takaici Radina ta ce, "Kun burge ni, ni ne dai kawai dai sai na ji dama dama, dama ni ma haka ma muke zaman soyayya da mutunta juna da ni da mijina da surukata. A ce ita ce ke son ‘'ya'yana haka." Wani hawayen ne ya kuma zubo mata a lokacin. Zaitun ta fara rashin ta san ma ta ji ma da ma bata yi mata wannan labarin ba. Da haka sai ta bar hirar ma gaba ɗaya ma ta ce, "Sista, kwanta ki bacci kafin nan in gyara gidan nan sai mu sha hira ko?" Radina ta miƙe a kan doguwar kujera amma idanuwan ta buɗe yake tana ta tunanin duniya. Zaitun ta fara da kaɗe kujera ta goge TV kafin nan ta yi shara da mofin ta fito falon. Radina ta bi ɗakin da kallo, kujeru ne guda biyar amma suna da girma, sai ƙaramin TV wanda da kaɗan ya fi girman laptop. Aje a TV stand na katako da ke ɗakin sabo ne dal, can gefe kuma keken ɗinkinta ne da kaya a cikin leda a gefen shi. Ɗakin tas tas tun kafin ma ta share sai ya kuma ƙara da ta share kuma sai kuma ƙara haske. Bata san lokacin da bacci mai nauyi ya ɗebe ta ba. Zaitun kuwa ta yi wanke-wanke, ta wanke kayan Radina, ta wanke bayan gida kafin nan ta ɗauro girki, ta dawo ɗakin ta baza kaya ta fara yanka. Bacci sosai Radinan ta yi da ke jiya ma baccin ma ba mai daɗi ta yi ba, tashin hankali kusan ma sau uku ta kwashe kafin nan ta farka tana share hawaye. Kafin nan ta farka tana share idanuwanta amma ba hawaye ba ne domin baccin ya kai awa 3 ta yi shi. Ta ce, "Ke? Wani irin bacci ne na yau mai nauyi haka?" Zaitun ta ce, "Gaskiya kin sha bacci sosai, da alama ma dama kina jin baccin sosai." Radina ta miƙe zaune, ƙatoton cikinta ya kwanta a gefenta, ta ce, "Ina son ɗinki sosai, da a ce na samu damar yin sana'ar ɗinki ko da a ce na samu damar sana'ar hannu da ɗinki zan koya." Zaitun ta ba ta baki ta ce, "Tab, yaushe za ki yi aikin wahala ku 'ya'yan masu kuɗin nan, ai ba ku ba aikin hannu." Dariya kawai Radina ta yi ta fito da wayarta iPhone ta duba lokaci ta ce, "Ƙarfe 11 ya yi fa, bari in gudu gida kar mai gida na ya ci min." Tab, ai wallahi ba inda za ki je sai kin ci abinci, bari ma duba ko ya yi abincin. Ta miƙe ta nufi kicin ɗin ta ce, can ta dawo ta ce, "Saura kaɗan ma ya ƙarasa, ɗan jira." Ta koma kan yankanta suna ta taɓa hira ta ce, "Ki bari sai ƙarfe 2 mun fita tare. Zan je makaranta, kin ga sai ku gaisa ma da ogana dan ma ya bar mu mu ci gaba da zumunci. In ya bar mu ma sai mu ci gaba da zumunci." Radina ta ce, "Allah ya sa ya amince da zumuncin mu tunda kin ce baya son ma ki ƙawaye. Zai yadda in har ma na nuna mishi ina so." Ƙarfe 12 da kaɗan Zaitun ta zuba musu abinci, shinkafa da wake da mai da yaji, ga abun nan nasu da albasa da tumatir da abubuwan da ake harhaɗawa, wasu ban san sunansu ba, wasu na kalle su ne kawai ban san ya ake faɗin su ba. Abubuwa ne dai ga su nan dai ni ban sani ba, ganye ganye ne, ciyawa ciyawa ne, oho. Radina ta zuba wa abincin idanuwa tana ƙoƙarin tuna yaushe ne ta ci wannan abincin last.
Muƙut ta haɗiye yawu ta sauko da sauri ta ce, da alama so kike kullum in dinga zuwa gidan nan kwaɗayi ko? Wannan abun daɗin da kike ta haɗa ni da shi yau kan." Zaitun na ajiye goran zoɓo mai sanyi ta ce, "Faɗi gaskiya dai. Ina ta tunanin Allah ya sa ma ki iya cin abincin shine zaki wani cewa abun daɗi." Radina bata kula ta ba, ta saka hannuwa ta fara ci har suka gama. Radina ta jingine da jikin kujera tana shafa cikinta ta ce, "Rabon da in ci abinci irin na yau har na manta. Na gode, Allah ya saka da alkhairi, you really make my day." Zaitun ta ji daɗi sosai, ta tattara wajen, ta wanke kwanukan, kafin nan ta shiga bayan gida ta yi wanka, ta ci kwalliya da atamfa roba, amma an mata ɗinki, ɗinkin ya karɓe ta sosai. Sai zuba ƙamshi take yi, ta kunna turaren wuta a ɗakin, ta shigo da wasu rabin flax mai kyau da sautin kuɗi a cikin wani tire. Da sauƙin kuɗi a cikin wani tire. Ta kawo zoɓo a cikin jug da cup ɗin shi. Abun dai gwanin ban sha'awa. Tana gama jerawa ta ji ƙaran mashin ɗin mijin nata, da sauri ta tsaya a bayan ƙofa tana dariya ƙasa-ƙasa. Ya yi sallama a hankali ya turo ƙofan ya shigo. Ta yi tsalle ta ɗale jikin shi tana dariya ta ce, "Ka tuna goyona da nake bin ka shekaran jiyan nan?" Ya biye mata ya dinga juyi da ita har ma suka shiga cikin ɗakin. Ya yi ƙoƙarin saukanta lokacin da hankalin shi ya kai kan baƙuwa a zaune. Ina sosai ta kankame shi, ya zauna da ita a baya yana ƙoƙarin ɓamɓare hannuwanta a jikin shi amma ya kasa. "Ke, ashe da baƙuwa a ɗakin nan ma kike wannan abun, kalan ma ki bani kunya?" Ta ce, "Ba baƙuwa ba ce, sabuwar ƙawata ce." Ta kwantar da kanta a jikin wuyan shi tana leƙen fuskan shi. Ya yi mata wayo ya tashi da sauri. Radina kallon su take cikin sha'awa, ba ta san lokacin da ta fara dariya ba. Tana jin ashe ma ba kuɗi ne komai ba. Ashe kwanciyar hankali ya fi kuɗi. Ina ma a ce ita ce a matsayin Zaitun, amma da kwanciyar hankali da soyayyar miji. Ita kuma sai ƙaton gida, ga kuɗi, ga haɗaɗɗen miji, amma babu kwanciyar hankali, babu soyayya. Tausayin kanta ma yanzu shi take ji. Mijin Zaitun ya zauna dirshan a ƙasa ya janyo tire ɗin abinci. Da sauri Zaitun ɗin ta sauko ta fara ƙoƙarin zuba mishi abinci. Radina ta gaishe shi ya amsa cikin sakin fuska har da tambayanta ya yara da mutanen gida. Zaitun ta zuba mishi abinci a tsakiya, ta zuba lettuce a gefe, tumatir a gefe, haka albasa da wani design ta yi ma abincin gwanin ban sha'awa. Kafin nan ta janyo ƙaramin kwano mai kyau ta zuba man gyaɗa a ciki, ta tsiyaya mishi, ta saka magi da yaji kafin nan ta tura mishi abincin gaban nashi. Ya kalle ta da kyau kafin ma ya ce, "Me kike nufi? Kin ci abincin baki jira ni ba kenan?" Ta langwaɓe kai ta ce, "Mijina, na ci da baƙuwa ne fa, ba wai ni kaɗai na ci ba." Ya ture abincin cikin wasa ya ce, "To ba zan ci ba." Ta kama kunnen da ta ce, "Afuwan mijina, uban ‘ya'yana, abun ƙaunata, tuba nake jarumina." To irin wannan kirarin haka. To duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba. Ku jarumanta, ai jarumai, sai mu ji yadda abubuwan za su kasance ko?